أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna taya lokacin mabiya Ahlul Baiti alaihi salam bakin cikin ran zagayowar ranar wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda muka sani, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya ce ga manzon Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansu tsarkaka. Kenan za ta zama ya ga manzo, jika ga Abdullah mahaifin manzo kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kafin mu yi bayani akan cewa wace ce ita ta hanyar nasabarta da kuma kasancewarta mutum, wace ce ita, shaksiya ɗinta kenan, wace ce ita, za mu ɗan yi tsokaci ko za mu ɗan yi bayani akan silsilar halittar Sayyida salamullahi alaiha. Sayyida salamullahi alaiha, kafin mai bayanin halittarta, misali kafin a halicce ta ko kuma kafin ta zo duniya, za mu bayani akan cewa akwai wasu ruwayoyi da suka zo mana mu 'yan Shi'a akan cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun daga kan manzo, Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein salamullahi alaihim, cewa an halicce su wani haske ne, su farko wani haske ne da tun fil azal su aka fara halitta. Kamar yadda su aka fara halitta, yani shi wannan hasken tun da Ubangiji ya tashi halitta su ya fara halitta, wannan hasken ya halitta ya ajiye su. Sai zama kenan duk wasu halitta da suka zo baya, duk wasu halitta da suka zo baya sai zama menene, sun a'imma, ko mu ce tun daga manzo zuwa kan a'imma salamullahi alaihim, gaba ɗayan su menene, sun zama kamar shaida ne, shaida wa'annan halittar wannan abubuwan, kama daga kan mala'iku ne, annabawa ne da dai sauransu. Sai dai menene, cewa su a lokacin manzo da iyalan gidansa tsarkaka sun kasance haske ne kaɗai. Ruwayoyin abin da suke nuna mana kenan. To in muka duba wannan ruwayoyin, akwai wasu nuƙat, za mu iya cewa wasu 'yan bayanai da za mu iya cira daga wannan ruwayoyin, wanda zai ba mu abubuwa kamar guda biyar haka. Za mu iya ciran abubuwa guda biyar, kuma za mu iya fitar da nuƙat guda biyar. Su ne kamar haka, cewa Ahlul Baiti alaihimus salam an halicce su kamar muka ce haske ne su. Wannan hasken da aka halicce su, an halicce su ne haske ne daga wannan zuwa wannan. Kamar ya misali mu ce da tartibi a tsare suke, daga wannan sai wannan sai wancan. Kamar misali mu ce daga ɗaya sai biyu, daga biyu sai uku, daga uku sai huɗu, a tsare suke. To su ma irin haka aka halicci wannan haske na Ahlul Baiti alaihimus salam. To abin da ake nufi nan, farko aka fara halitta hasken manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan an halicci hasken manzo, sai aka halicci hasken Imam Ali alaihi salam. Daga shi sai aka halicci hasken Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Daga hasken Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai aka halicci hasken Imam Hassan da Husaini. Wannan kenan an halicci haske guda biyar. Wannan haske guda biyar ɗin su ne abin da aka halitta, abu na farko da Ubangiji ya halitta, misali kafin ya halicci kowa. Wannan ita ce nukuta za mu cewa nukuta ta farko ko bayani na farko da za mu iya fitarwa daga wannan ruwayoyin. Banda wannan sai kuma abu na biyu shine hasken Ahlul Baiti ya kasance menene, daga shi ne aka halicci hasken Ahlul Baiti, sai zama daga shi ne aka halicci su kansu mala'iku. Misali farko da aka halicci Ahlul Bait, hasken sa aka halicce su kamar yadda muka faɗa a bayani na farko da muka samu daga wannan ruwayoyin. Bayani na biyu shine menene, aka wannan hasken nasu daga aka halitta, daga su ne aka halicci mala'ika. Za mu ce ni aka halicci mala'ika bayan wannan hasken nasu. Kenan menene, Ahlul Bait suna nan su suka zama shaidar halittar mala'ika. To da aka halicci mala'ika, su mala'ika an halicce su ne sun zo sun tarar da Ahlul Bait menene, suna ta zikiri. Daman tun da haske ne muka ce, hasken Ahlul Bait sai zama yana nan kewaye da Ubangiji. Misali a ce ɓangaren dama, ɓangaren hagu, haka sun kewaye Ubangiji, suna yana nan kewaye da Ubangiji. Misali za mu ce da ya zama yana kewaye da Ubangiji, suna ta tasbihi ga Allah, kawai tasbihi suke Ubangiji. To nan ne fa bayan halicci mala'iku da sammai haka za mu ce, sai mala'iku sai zama kenan daga Ahlul Bait suka koyi yin tasbihi. Za mu ji za ce mala'iku su gaba ɗaya rayuwarsu kawai bautar Ubangiji ce, ba su da san wani abu mai ma'ana shi sabo ba, ba kamar irin mutane ba.
To kenan ba su da wani ikhtiyari da za a ce sai aka ce to wannan tasbihin da suka zama suna yi su mala'iku kenan daga gurin Ahlul Baiti suka koyi wannan tasbihin. Wannan shine za mu cewa nukuda ce ta biyu da za mu ce aka da za mu iya samuwa ko za mu iya fitarwa daga wayannan ruwayoyin. Sai nukuda ta uku ita ce menene cewa Annabi Adam alaihi salam daga hasken Ahlul Baiti kuma ce hasken manzo aka ɗebi wani abu ko wani hasken bayan an halicci Annabi Adam sai ya shiga cikin tsatson Annabi Adam shi wannan hasken. To haka daga ya shiga cikin wannan tsatson na Annabi Adam ya ringa yawo misali daga wannan ya zama ci tsatso ko daga wannan zamani zuwa wancan zamani, amma sai kasance hasken baya shiga tsatson wanda yake mushrik ne, misali mai saba mai wanda yake baya bautar Ubangiji ko bai yarda da cewa Ubangiji guda ɗaya ba ne ba shine abin bauta. To sai zama duk zamani ko duk tsatson da wannan hasken zai je bayan Annabi Adam alaihi salam zai zama akan iyaye maza da kuma iyaye mata ne wanda ba su taɓa shirka ba, ba sa shirka sai bautar Ubangiji. Ba bambanci sau misali addinin annabawan da suka gabata mu ne ko addinin Annabi Ibrahim haka. To wannan kenan. Bayan wannan nukuda ta uku da za mu ce muka faɗa, sai zama wannan hasken yana bin zamani zamani, tsatso tsatso, yana bin yabi wannan zamani, yabi wannan tsatso, yabi wannan zamani, yabi wannan tsatso. Wanda muka faɗa muka ce yana bin tsatson da wanda ba su taɓa yin shirka ba ne ba, sawa'an iyaye maza ne ko iyaye mata. A haka ne har zamani ya zo zamanin da aka haifi manzon rahama tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. To wannan za mu iya cewa kusan nuƙat uku kenan da muka faɗa da abin da za mu iya samu ko za mu iya bayyana daga wannan ruwayoyin da muka faɗa. Duk da cewa ba ukun ba ne kaɗai, kawai mun taƙaita saboda yanayin lokaci. To bari mu karanta matanin ruwayar, don ko ruwaya ɗaya ce kai mu karanta matanin ruwaya ɗaya. Bari mu ji ruwayar tana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Aka ce inna Allah ta'ala khalaqani, manzo ne kenan yake magana. Nan gurin yake ce akwai Ibn Mas'ud shine ya rawaito ruwayar daga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Yace yayin da ya zo gun manzo sai manzo yake faɗa masa wannan ruwaya, inna Allah ta'ala khalaqani, cewa Ubangiji madaukin sarki ya halicce ni. Manzo kenan ya fara halitta, wanda za mu faɗi bayani, muka ce bayani na farko shine cewa an halicci manzo da tartibi aka halicce su, misali hasken nasu da tartibi a jere aka a jere ne, misali ba wai a ce misali ya zance ba dukansu tare duka aka halicce su, a'a aka fara halitta annabi sai aka fara halitta Imam Ali alaihi salam, haka haka har aka zo kan Imam Hassan da Husaini. To shi ne manzo yake cewa Ibn Mas'ud din inna Allah ta'ala khalaqani, cewa Ubangiji madaukakin sarki ya halicce ni. Wa khalaqa aliyan, sannan ya halicci Imam Ali alaihi salam, wal Hasana wal Husain, sannan ya halicci Imam Hassan da Imam Husaini. Min nuri qudsihi, yani hasken menene daga hasken Ubangiji ne. Misali ta yiwu tambaya ta zo mana, to shi wannan hasken daga ina ne da aka ce su farko haske aka halicce su kafin, ya zama ce kafin a halicce su, misali kafin a halicce su su zo duniya haske aka fara halitta su. Aka ce to mu tun da ce haske aka fara halitta su, ta ina hasken yanzu? Aka ce daga hasken Ubangiji, hasken su daga hasken Ubangiji ne. Misali Ubangiji daga hasken sa ya ɗebi wani miƙidari za mu ce ko wani adadi za mu ce, abin da yake tunda haske za a ce mishi adadi sai a ce miƙidari, misali a ce ya tsakuri wani kaso ko ya ebi wani kaso daga hasken shi, sai ya halicci manzo da farko a matsayin haske, sai ya halicci Imam Ali a matsayin haske, sai ya halicci Fatima alaihi Sayyida Fatima a matsayin haske, sannan Imam Hassan, sannan Imam Husaini. To mu da kan ruwaya mu sai ki ce falamma arada ayyun sha'a kalqahu, aka ce yayin da ya so shi Ubangiji kenan ya so ya halicci halittarsa, misali ya halicci wasu halittun, fataka nuri wa khalaqa minhu samawati wal ard. Shine ne aka ce fataka nuri, za a iya cewa misali kamar ya iba ko ya raba haske na da irin wannan ma'ana ce, ya ebi wani kaso abin nufi daga hasken sai ya halicci sammai sannan ya halicci ƙasai. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bayan An yanki wani ɓangare ko wani kaso daga hasken manzo sallallahu alaihi wa sallam. Yace bayan an yanki wani ɓangare daga haske na ko an tsakuri wani ɓangare da aka halicci sammai da ƙasai. Yake cewa menene? Ana wallahi ajallu minas samawati wal ard. Sai ce duk da fa an yanki wani ɓangare daga haske na an halicci sammai da ƙasai, hakan ba yana nufin misali darajar mu ɗaya ba. Nan manzo yana so ya nuna cewa, ya ce na rantse cewa darajata da matsayina a gun Ubangiji ya fi wannan sammai da ƙasai ɗin daga haka da aka halitta daga haske na. To wannan me yake nuna mana kici na cewa dan fa an tsakuri wani ɓangare daga hasken manzo an halicci sammai da ƙasai, hakan ba yana nufin darajar su ɗaya ko matsayin su ɗaya ba. To bayan manzo ya faɗi wannan kenan, sai yake cewa wa fataqa nura aliyin wa khalaqa minhu al-arsha wal kursiyya. Yake cewa sai tsakura ko ya yanki ko ya ɗebi wani ɓangare daga hasken Imam Ali alaihi salam. Sai da dama idan ba ku manta ba muka ce abu na farko an halicci manzo hasken, yani manzo ka haske, na mun ce haske ne farko kafin kowace halitta an halicce sa a matsayin haske. Aka ce an halicci manzo a matsayin haske, sannan sai Imam Ali, sannan sai Imam Hassan, sai Imam Hussein. A wannan nuƙat ɗin ko wannan bayanan da muka yi na cewa malamanmu sun yi ƙoƙarin taƙaice mana wannan ruwayoyin da muka ce akwai ruwayoyi da suke nuni da haka akan misali nuƙat guda biyar wanda muka faɗi uku, muka ce insha Allah idan lokaci ya ba mu dama ko a ƙarshe ne za mu faɗi ragowar biyan. To sai yake cewa sai ya ɗebi wani kaso daga hasken Imam Ali alaihi salam ya halicci arshinsa, Ubangiji kenan ya halicci arshinsa, sannan ya halicci kursi ɗinsa, kujerarsa kenan. Wa aliyun wallahi ajallu min al'arshi wal kursi. Aka ce sai dai menene Imam Ali alaihi salam, na rantse cewa Ali alaihi salam, na rantse da Allah ya fi wannan kujerar ko kuma al'arshi na Ubangiji. Idan muka duba kenan nan me yake so manzo ya nuna mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa kamar yanda ni na fi sammai da ƙasai daraja, to shi ma fa Imam Ali dan an ɗauki wani an tsakuri wani ɓangare daga cikin hasken sa an halicci sammai, an sorry, an halicci, afwan da Allah, an halicci, ya sunan shi, an halicci kujera da al'arshin Ubangiji, hakan ba yana nufin darajar su ɗaya ba. Yace na rantse da Allah Imam Ali ya fi su daraja. Wannan kina. Bayan ya yi magana akan Imam Ali alaihi salam sai yake cewa fataqa nur al-Hasani Hassan alaihi salam wa khalaqa minhu al-hur al-ina wal mala'ika. Sai manzo yake cewa sannan daga cikin hasken Imam Hassan alaihi salam ya ɗebi wani ɓangare ko ya tsakuri wani ɓangare ya halicci hurul ain da suke a cikin aljanna kenan, hurul ain da kuma mala'iku ya halicce su. Idan ba ku manta ba a nuƙat ɗin da muka faɗa, ta yiwu malamanmu sun yi duba da ragowar ruwayoyin ne, za mu ji sun ce bayan an halicci manzo menene an halicci wannan hasken na Ahlul Baiti tsarka gaba ɗayansu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam Ali alaihi salam, kai tsaye bayan shi sai aka kawo Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sannan sai hasken Imam Hassan da Husaini. Aka ce sun kasance suna ta yi wa Allah tasbihi, suna kewaye da Ubangiji, misali suna yin masa tasbihi, wanda mala'iku bayan an halicce su sai zama sun koyi wannan yin tasbihi din daga Ahlul Bait salamullahi alaihim, ahlul kisa'i kenan. To bayan ya faɗi wannan sai ke cewa da aka halicci hasken Imam Hassan, aka ɗauki wani ɓangare nashi na hasken nashi aka halicci wannan hurul ɗin da mala'iku nan gurin kenan. Zai zama kamar wannan ruwayar da muke karanta ba su kalli nuƙaɗɗan da aka faɗa ko bayanan da aka faɗa ba a kalla ta wannan ruwayar ba, su mai bi ta ragowar ruwayoyin ne, duba da cewa dama mun faɗa tun farko wasu jam'i ne na ruwayoyi suke bayyana mana hakan. To shine malamai suka yi ƙoƙarin su ga sun taƙaice abin, sun taƙaice shi, sun faɗi nuƙat guda biyar ko bayanai guda biyar wannan kenan. Sai yake cewa bayan ya faɗi cewa Imam Hassan alaihi salam an halitta daga hasken shi an halicci hurul ain da mala'iku, sai ya zama suke cewa wal Hasanu wallahi ajallu min al huril aini wal mala'ika. Sai yake cewa na rantse da Allah cewa hasken Imam Hassan alaihi salam ya fi wannan hurul ɗin da mala'iku daraja. Kenan me kusan duka za a ce dan an ebi hasken Imam Hassan alaihi salam an halicci wannan hurul ain da mala'iku, ba hakan yana nufin darajar su ɗaya ba. Sai dai menene manzo yake ƙara rantsuwa, yake ƙara tabbatar mana da cewa lallai lallai hasken Imam Hassan alaihi salam ya fi wannan Hurul ɗin da mala'ikan daraja, ya fi su matsayi abin Ubangiji. Wannan kenan. Sai yake cewa wa fataqa nural Husaini alaihi salam wa khalaqa minhu al-lawh wa khalaqa minhu al-lawha wal qalam. Sai yake cewa sannan daga cikin hasken Imam Husaini alaihi salam ya ɗebi wani ɓangare ko ya tsakuri wani ɓangare, ya halicci alƙalami, abin rubutu kenan, sannan ya halicci lauh, allo kenan, abin da za a yi rubutun akan shi. Ya ce na halicci lauh, allo, sannan na halicci alƙalami. Bayan faɗi wannan yake cewa wal hasanu wallahi ajallu min al-lauhi wal qalami. Yake cewa sai dai na rantse da Allah, kamar yadda na rantsuwa a baya, Imam Hussein alaihi salam, hasken Imam Hussein alaihi salam ya fi, ko Imam Hussein alaihi salam ya fi wannan alƙalami ɗin da allon rubutu na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To bayan ya faɗi wannan, da mun faɗa bayan menene duka wannan hasken me Ubangiji daga hasken shi ne ya halicce su. Sai yake cewa fa inda zalika me kenan? Bayan na ya gama wannan, manzo ya gama wannan bayani, yake cewa adlamatil mashariq wal magharib. Yace sai magharib da mashariq, zamu iya cewa misali yankin yamma da yankin gabas, sai suka gaba ɗaya ko ina ya zama duhu, ya zama duhu. Fadajjatil mala'ikatu wa nadat ilahana wa sayyidana bi haqqil ashbahi allati khalaqtaha illa ma farrajta anna hadhihi adh-dhulma. Fa inda dhalika takallama Allah bi kalimatin ukhra fa khalaqa minha ruhan fahtamala an-nur الروح فخلق منه الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم. Nan gurin mai manzo yake cewa to bayan wannan halittun da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi, misali ba bambanci wanda ya halicci sammai da ƙasai ne daga hasken manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma wanda ya halitta ne daga hasken Imam Ali alaihi salam ya halicci arshinsa da kuma kujerarsa, ko kuma a'a, wanda ya halitta daga hasken Imam Hassan alaihi salam ya halicci hurul ain da mala'iku, ko kuwa daga hasken Imam Hussein alaihi salam da ya halicci abun rubutu da kuma shi abin da za a yi rubutun a kansa, wato allo da alƙalami. Yake cewa bayan ya gama wannan sai menene? Sai ko ina duhu ya haɗu daga ɓangaren hagu, ɓangaren ya sunan shi, daga ɓangaren gabas da ɓangaren yamma. Duhu ko ina ya kauraye gurin. Mala'iku suka ringa ƙara, suna ihu, suna kiran Ubangiji, suna masa kirari akan cewa tun da suke bai taɓa nuna musu irin wannan duhun ba a rayuwarsu, misali bai taɓa nuna musu irin wannan duhun ba. A nan ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa wata kalma magana. Misali aka ce takallama Allahu bi kalimatin, ba yi wa wata kalma magana ba, misali fa inda zalika takallama Allahu bi kalimatin, sai Ubangiji ya magana da wata kalma, takallama bi kalimatin ukhra, da wata kalma. Wata kalma ce? Fa khalaqa minha ruhan, wace sai ya halicci ruhi a wannan lokacin, wanda wannan ruhin aka ce shi ita shi, yani shi ne Zahra salamullahi alaiha, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Fa aqamaha amama al-arsh, fa azharat al-mashariq wal magharib, فلأجل ذلك سميت الزهراء سلام الله عليها. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Nan gurin mai manzo yake cewa bayan Ubangiji ya magana da wannan kalmar har ruhi ya bayyana, wanda wannan ruhin shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A wannan lokacin ne aka tsayar da ita a gaban Ubangiji, misali za a ce aka tsayar da ita a gaban Ubangiji, da Hausa muke ce misali a gaban arshin Ubangiji aka tsayar da ita. Bayan an tsayar da ita a wannan lokacin ne fa ana tsayar da Sayyida salamullahi alaiha a gaban arshin Ubangiji, wannan duhun da mala'iku suke ihu suna wa Ubangiji kirari akan ba su taɓa ganin wannan duhun ba, suna neman agaji ga Ubangiji. Kawai sai zama Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana ana tsayar da ita a wannan gurin. Me ya faru? Ko ina aka ce fa azharatil mashariq wal magharib, sai ya zama ce gabas da yamma wannan duhun gaba ɗaya ya zama sai haske ya bayyana a gurin. Fali ajli dalika summiyat Zahra, kace saboda wannan ne aka kira Sayyida Zahra da sunan Zahra, shine wannan izhar ɗin, wannan bayyana hasken bayan duhu, to shi aka kira ta da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Ibn Mas'ud bayani har zuwa wannan gurin cewa ga abin da ya faru har Sayyida Zahra aka tsayar da ita, tunda ita ma a matsayin zai zama haske ne kenan. Aka tsayar da ita a matsayin ruhi haske wannan kenan. Aka ce sai ya zama cewa ko ina hasken ya bayyana, da ya bayyana shine manzo ya ci gaba da cewa wa fataqa Nura ibnati Fatimata. Aka ce sannan sai Ubangiji mai ya ɗibi wani kaso ko ya datsi wani kaso daga hasken Sayyida Zahra salamullahi alaiha ‘yata, fa khalaqa minhu samawati wal ard, fa nuru samawati wal ard min nuri ibnati Fatima wa nuru Fatima min nurillah wa Fatimatu afdal min as-samawati wal ard. Bayan ya faɗi wannan sai zo a gurin da yake cewa bayan sai ya tsakuri wani haske daga hasken Sayyida Zahra, wanda wannan shine ya zama cewa hasken da muke gani daga a sammai da ƙasai, wannan hasken haske ne na Sayyida Zahra, daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa hasken Sayyida daga ina aka samo shi? Kamar da muka ce a baya, zamu ce an halicce su dukansu haske, to hasken daga ina misali? Ta yaya ne haske suka zama su haske ne kaza da kaza? Aka ce hasken daga Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Kenan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsakuri wani hasken shi, wani ɓangare na haskensa ya halicce su. Idan muka duba wannan ruwaya zai zama nuƙat ɗin da muka faɗa, kamar yadda na faɗa a baya shine an Sayyida Zahra ita ce haske na uku bayan manzo da Imam Ali, sannan sai Imam Hassan da Imam Husaini, wanda daga Imam Hassan da Imam Husaini zai zama gaba ɗaya ragowa a imma ɗin. Misali Imam Hassan farko, misali muka ce Imam Ali alaihi salam a matsayin mai gidanta, sai ita, sai Imam Hassan. Kenan mun ɗauki ya zamu ce ma'asumin, ba akan a'imma ba, ma'asumin zai zama kenan sai Sayyida Zahra, sai Imam Hassan, sai Imam Husaini, Imam Husaini Ali Zain al-Abidin alaihi salam, Imam Baqir, Imam Sadiq, haka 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 har zuwa kan imamin zamanin mu ajjalallahu ta'ala farajahu sharif wanda muke sauraro. Wannan kenan duka za su zama silsilar su zuwa daga Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha, kamar da muka sani misali ita ce mahaifiyar a'imma. To bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gama gaya wannan Ibn Mas'ud ruwayan nan, wannan me za mu fahimta misali daga wannan ruwayan da muka karanta? Shine za mu fahimci cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha halitta ce mai daraja, wanda ake kwatanta darajarta ko darajar haskenta ya fi na hasken sammai da ƙasai. Mutumin da ya kasance haka yake, in ya zo kenan ya zance wani mutumi ne mai falala, wani mutumi ne mai daraja, wanda sammai da ƙasai ma aka ce ya fi su daraja. Wannan kamar za mu iya cewa muƙaddama ce ko sharan fage ne akan mu zo kan bayanin haihuwar Sayyida Zahra. Misali ya zo zuwanta duniya ya kasance, me ya faru, me ya wakana. To masu sauraron mu, a nan za mu iya cewa mun kawo ƙarshen shirin namu, za mu kawo ƙarshen shirin namu na wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kamar yadda kuka sani lokacin ne dai shi lokaci dai shi ne ya mana halinsa. Wanda ni Khadija Yunus Sa'id nake na gabatar muku da shirin, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.